Addu'ar ta Sayyidi Muhyiddin Ibn Arabi Al-Hatimi da suke cewa wanda duk yake karanta ta ƙafa 41 ya hasulu muradahu ko yuhassilu muradahu, zai samu abin da yake, ma'ana zai tabbatar da muradinsa, ko ya hasulu muraduhu, abin da yake nema zai tabbata. Saboda haka ismul azam ne. Akwai ana fitar da sirrika da yawa ta ƙarƙashin shi wannan ayar, musamman masana ufaq sukan, musamman musallafi, sukan fitar da tasarifatu ta ita ayar iri daban-daban daban-daban. So amma wannan ana karanta shi ne ƙafa 41. Eh, zaka ɗauke shi kullum kana karanta akan wani abu da ka sa gaba, to da izinin Allah ba za ka ɗau lokaci ba za ka ga ka samu nasarar samun wannan al'amarin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fa'idodin Annabi Hamid. Wannan sunaye ne guda biyar wanda kuma bayan nan aka haɗa su da aya wadda ita kuma ta ƙunshi sunaye guda biyu da kuma siffa guda biyu. Saboda haka ba shakka akwai alismul a'azam a cikin sirrin, shi yasa ka ji adadin ma bai yi yawa ba, 41. Shine Bismillahir rahmanir rahim. Ya ƙadiru, ya zahiru, ya batinu, ya latifu, ya khabiru. Kaga sunayen guda biyar. Qauluhul haqqu wa lahul mulku yawma yunfakhu fis sur. Alimul ghaibi wash shahadati sifa, wa huwal hakimul khabir, wasu sunayen. Saboda haka a aikin akwai sunayen Allah guda bakwai sai kuma sifofi. Yo ga akwai wata sifar qauluhul haqqu, sannan walahul mulku ma. Saboda haka sifofi kusan guda huɗu. To wannan gaba ɗaya shi ake karanta ƙafa 41 da niyyar biyan buƙata. Ya ƙadiru, ya zahiru, ya batinu, ya latifu, ya khabiru. Qauluhul haqqu wa lahul mulku yawma yunfakhu fis sur. Alimul ghaibi wash shahada wa huwal hakimul khabir. So za a rubuta a comment section insha Allah. Ƙafa 41 kuma kowane lokaci ana iya yi. Allah ya datar da mu. Assalam.